Na abin da ya shafi masu ƙalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi mu'ujiza ko sun raina matsayin manzon Allah. A gani ko? To sai ajiyan an ce mana abin da ya shafi shi abin nan, ka karanta musu abin da aka saukar a gare su. Yawwa, na farko an ce masa gabar da muka tsaya shine wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi. Ya rasulullah, babban alamar da aka nuna cewa kai na daban ne, ai ba kai karatu ba a cikin su, ba ka da malam, ba a taɓa ganin ganin gumin littafi ka je wata makaranta ba, ba a taɓa ganin Attaura a hannunka ko Linjila ko Zabura ko Sofi Ibrahim ba, kuma ka zo a hafizin su, waye koya ma? Tambaya. Zugan za su tambayi kansu a wannan batu. A irin wannan gurin ne in aka ce masa nabil ummi ɗin nan, annabi ummi, ummi shine wanda bai je makaranta ya karatu ba, amma bai rasa abin da makaranta take karantarwa ba. An lura su sai sun taba kalubalen da yan ƙasar nan da suke cewa ai ma jahili ne, ai ma bai da karatu. Sai ce to a kawo mana abin da muka wanda ya saba ka'idan makaranta. An lura, a kawo mana abin da muka wanda ya saba wa makaranta. To mara karatu yana yin sayid ɗinsa daidai da karantarwar makaranta. To in bai je ya karatu ba, to yanzu wa ya karantar da shi yadda yake tafiyar da abin da ya shafi a al'amarin addini? To shi yasa wasu sai suka yi batan kai suka ce ai annabi ba iya rubutu ba kwata kwata sam sam. Saboda menene? An ce abin nan baka kasance wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka taba karanta wani littafi, ma takhutuhu bi yaminik, baka rubuta da hannunka ba. Abin da ake nufi, wani bai taba ganin annabi ya je ya yi karatu a makaranta ba, ba a taɓa ganin annabi an rubuta masa rubutu ya kwafa ba a matsayinsa na ɗalibi. An lura, ba wai wa mata khutuhu bi yaminika kwata kwata bai iya rubutu ba. Ba a san annabi yana da ilimi ba sai da aka fara saukan da Qur'ani. A wai ya ce wahayi ake mar, eh, to gaman yaya irin na Musa da Isa da waye? To bari mu ji, in Yahuda ne suka zo sai ba su labari, ba a Taura an ce kaza ba, sai su dafi kai, aya ta kaza, sura ta kaza, shafi ne kaza, ya su dafe kai cikai. Wannan ashe ko da gaske yake, ai ba a taɓa ganin da shi karatu ba ko wace yi. Kuma a Taura ba Laraba aka ga ko ne a ce gidansa alarammomi ne na a Taura ko Linjila. Saboda haka shi ma ya taso ya zama gangaren kafin gwani. An lura? To saboda haka sai ya zama tuna Allah ta'ala ya ce inda ko haka ne, kai dan makaranta ne, ka yi karatu fannin a Taura, ka yi digiri ko kuma duk wani level ma da ake so a kai ka kai a Linjila haka a waye, to da ka miƙe ka fara dawa za su ce a tsatsama kai a cikin littattafai ka tsara. An lura? Hikima ce taka. To amma kasanto ba su taɓa ganin ka je makaranta ba ga komai ba, sai aka je kuma ilimi a bakinka, to nan za su gane cewa to yanzu in malami ne ya koyar da kai, waye malamin naka? Tambaya in za a yi tambaya, in malami ne ya karantar da manzon Allah karatu, waye malamin nasa? Kaga Allah ne kenan. To duk wanda malamin sa ya zama Allah, to yana da alaka ta musamman tsakaninsa da Allah ta'ala. A gani ko? To shikenan daɗa yanzu wannan batu kenan da aka kawo saboda tabbatar mana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa mu'jiza ne, aka sauka masa da littafi shi ma mu'jiza. A jiya an kawo mana cewa ai ba a cikin tsarin littafai da aka sani ba yake. A gani ko? Yanzu mun tashi za mu ce sittu siha ko? Duk wani littafi daga cikin yanzu wani ya zo kuma shi ce zai wa'azi da shi, ai za a ce a sauran ma ya koya, tunda a cikin Buhari za ga ya ce wannan Muslim ma ya kashi, a cikin Muslim za ga ya kawo abin da ya ce Buhari ma ya kawo, haka sauran gaba ɗaya. Yanzu ai muna karatu muna gani a ce wane ne ya kawo a littafinsa. To manzo Allah duk bai taɓa irin wannan ba, amma ya zo da ilimomi, ya zo da bakon littafin da bai daga cikin sitta sihahu. An lura? Amma kuma yana bayanin abin da yake cikin sitta sihahu. An gani ko? Da sauransu dai. Wannan misali ne Allah yake kawo mana dan mu ma mu ƙara lura da abin da yake faruwa. Sai ya ce abin nan al'amarinka ya ma'aikin Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun. Ka gani ko? Yace inda ka haka idan lartabal mubtilu, da sun yi kokonto, mun gama da kokonta. Yace bal huwa ayatun, al'amarinka aya ne, ko kuma shi Qur'anin kansa aya ne, manzon Allah aya ne, Qur'anin ma aya ne, duk wani amma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya ne, bayyinatun kuma a fili, fi suduril ladina utul ilm, A zukatan waɗanda aka bawa ilimi. Ana fassara da annaban da aka sauko da tafai sun san annabi tun kafin ya zo, wanda kuma suka ba annabawa utul ilmi aka ba su yaqini shi kuma again in mabiya annabawan ne yaqini sun yi imani sun sakankance da cewa wannan annabin ba zai yaudare su ba, to ya ba su labarin zuwan manzon Allah da ganin sa sun gane. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimuna, ba mai jayayya da ayoyinmu ya ganta kuruku ya ce ba wani nan da Allah kawai abubuwa ne na zamani, ci gaba ne. Ko kamar da aka ga Hussein a sama, ɗan ƙungiya suke cewa wani technology ne na Iran suke harba a saman, ana wannan aikin nasu na shi'a, sai ka dinga ganin sunaye a gani wani technology ne na Iran an harba ya sama, sai ya je sama ya haɗa gajimare, sai ya rinka abin gannan rubuta sunayen. To kaga wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimuna, wanda ya zalunci kansa ya ƙi ya buɗe ido ya fahimci me yake faruwa, kuma wanda daga farko su aka ce mana wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, aka ce illa alladhina zalamu minhum. To su ne irin wanda za su ga gaskiya ta fito a littafin sai ce ba su yarda da ita ba, ko ba mu yarda da irin fassara ka ba, za mu je gida a yi mana fassara. In malamin ya fassara mana ya ce ko dai in shi a san zagayo sun gan shi ka ji fassara da irin da to a zalimai kenan. To shikenan yanzu sai aka ce wa qalu, da sai ga manzon Allah yana haka, sai suka ce laula unzila alaihi ai ala rasul sallallahu alaihi wasallam ayatun, ma'ana mu'jizozi. To in daga ce ne tunda ya ce shi annabi ne, ana ma wahayin Qur'ani, ya ba ga mu'jizozi tare da shi ba shi ma wani irin mu'jiza? Shine sai mai tafsiri ce ka a sa Musa. Me yasa shi ma ai da shi ma za a bashi sanda irin na Annabi Musa, ya sake ta ta zama yadda ta ga dama, ta dawo ta zama sanda ko hannu. An lura sauran ma'ajiz irin na annabawa, wai shi ma ai haka. Sai mai tafsir cewa ma ashbaha min al-khawariqi, da abin da ya kama da sandan Annabi Musa wanda ya zama khawariqil ada ne, ba mutum ordinary ba zai iya irin wannan abun ba, mutumin da bai da alaka da Allah ba zai iya wannan ba, zai yiwu ba sai daga Allah. Me zai hana shi ma mu gani tare da shi? Sai Allah ya ce qul innamal ayatu inda Allah, mu'jiza daga wajen Allah take zuwa. Ka gani, fa idza ra'al maslaha fi inzaliha anzalaha, in ya ga samar da mu'jizar za ta amfana sai ya samar da ita. An lura in ya ga su mutane yan su ga mu'jiza ne su bi, sai ya samu musu da mu'jizar, ko in sun kirkiro sai a samu musu da mu'jizar sai a bi. Ko kaga irin wannan inkarori na ma'ajiz kala kala kala, babban mu'jiza na manzon Allah ai bayani da yake nan littattafan farko, kuma ba wani malami ya karantar da shi ba, ai wannan shi kadai ya isa mu'jiza. Amma sai suka ce su ba su yadda ba, in haka ne shi ma mu gan shi da sanda irin na Annabi Musa, mu ga kaza kaza abubuwa farjar gashi nan da suka nema su gani. To aka ce mana aya daga Allah take ita mu'jiza. Fa idza ra'a al maslaha fi inzaliha anzalaha, in Allah ya ga hakan maslaha ne wajen nuna mu'jiza sai ya gwada, ba waya kawai ba ne, ba ihun dan tauri ba ne, ba ni ne je ihu bari in muku muciji yanzu da fa aljihun ga ba muciji nan ba tsafi muke ba, Allah ne yake yi. Ani wa inna ma ana nadhirun, ya ce kadai dai ni na zo ne in yi wa'azi, in ja kunnen ku ga banna domin akwai haɗari, in umarce ku da ku zo ku yi daidai, kin daidai ɗin nan shi ma akwai haɗari, yin daidai kuma duk wanda ya yi to ya dace. Wannan aikin na zo yi, ai munzirin lakum an azabillah, na zo muku wa'azi ne kawai akan azabar Allah ga wanda ya bijire wa Allah, da rahamar Allah ga wanda ya bi, zahirun kawai a fili, ai mubayyinun ma'ana a fili, abin da na zo yi kenan. Wa qad ataitu bima yathbitu anni nabiyyun wakafa, kuma na zo muku da abin da ya tabbatar muku ni annabi ne, kuma wakafa ya wadatar ga wanda yake buƙatar shari'a. Ko rayuwa da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, ko kai mu ɗauko ma daga haihuwarsa, kai ɗauki samun cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ɗauki auren mahaifinsa ma da mahaifiyarsa, kai ayi duk abubuwa da suka faru, ai ya isa a gane aya ne. Ka gani rana haihuwarsa ga abubuwa da suka faru ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ayoyi ne wanda yake sun isa su tabbatar da ni nabiyin annabi ne, wakafa kuma sun wadatar. Sai Allah ya kuma cewa awalam yakfihim ayatun dallatun ala sidiqihi, shin wata aya ɗaya da ya kamata da ta tabbatar masa cewa wannan da gaske daga Allah yake, Bai isan musu ba anna anzalna alaikal kitaba yutla alaihi. Wannan ba aya bace? Mun saukan maka da littafi ana karanta shi a cikin su ba dare ba rana, suna ji kuma sun san cewa wannan ba kiran mutum ba ne. In ma sun ce kira ne, ƙwarewar ka ce aka ce su samu ƙwararrun su ma su yi, suka kasa. Wannan ita ma mu'jiza ce. Dama ai ajas abin da za a kai, abin da wani bai isa yi ba shine ai mu'jiza. To ga littafin an ce su kawo ko aya ɗaya ko biyu ko sura, aka ce wa illam tafa'alu fa lan tafa'alu. A gani in ba ku yi yanzu ba, to abadan ba za ku iya samarwa ba. To kaga wannan shi kadai ya isa ya zama aya. Ai inzalin alkitab, saukarwa da littafin da muka yi maka, yutla alaihim, ana karanta shi a gare su. Mabani lil majhul shine yutla alaihim da'iman, dawwame. Gashi yau ma muna yi. Yanzu Qur'ani shekara nawa da sauka? A 2000 me ya rage? 1400 da wajen 45 muke ko? Ga sha yanzu bai bace ba. Tambaya: ina Attaura, ina Linjila, ina Zabura, ina Suhufi Ibrahimu? Sai dai mu ji su fa Qur'ani. Yanzu ko ka same su za ga gyararru ne. Shi kuma Qur'ani Allah ya ɗaukan mataki, ba wanda ya isa ya gyara ko ya canza wani abu daga ciki. Dan menene? Haka Allah ya ga dama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. A dai iya ɗauka a fassarar da aka ga dama. Shi yasa masu cewa wasu suna da Qur'anin su, to sun manta da abin da Allah ya ce, ko kuma sun gwada gajiyawa Allah ne, in dai suka yadda wani ya ƙaji Qur'ani na daban, inda dai fassara suka ce. Ko yanzu misali kamar irin wasu abubuwan da za mu fassara a nan, muka faɗa muka ce kaza, ko mun saba muna ji su suna fassara da ce kaza, sai ga malaman gidan Annabi ga yanda suke fassara mana. To inda wannan ne, to dama ita ce Allah ya ba da dama ko a iya canza fassara, amma ba a isa a canza sigan Qur'anin ba. To in kai fassara ka fassara ka, in aka samu fassarar iyalan Annabi, sai ka je a Qur'anin da daban. A ba haka ba ne, fassara ce dai wadda kuke daban, ta iyalan Annabi daban. Mu kuma su aka ce su fassara mana maji. To wannan daɗa shi a horo bulango, wannan ce horo bulango. To shi ne. To saboda haka yake cewa abin nan a da'iman fa huwa ayatin la tazulu, aya ce wata ba ta gushewa, bi khilafi sa'irir ayati allati nuzilat, sabanin sauran ayoyi waɗanda sun gushe. Sanda Annabi Musa, daga lokacin da aka yi ta ta cincinye macizan da aka yi, aka ce ta janye, shikenan ba ƙara ganin ta ba, da sauran wasu abubuwa daban-daban. Amma Qur'ani dimin da'iman shine babban mu'jiza, babbar aya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai yake ce mana abin nan al'alal anbiya da aka sauka sauran annaba as-sabiqina wanda suka gabata. Inna fi zalika, a cikin nan wannan magana da Allah ya faɗa na batun cewa shi Qur'ani aya ce da gwamamiya, sauran ayoyi kuma suna iya gushewa. Yace to nan a cikin wannan lamari, a zalikal kitaba al-mu'jiz al-mustamir, mu'jiza dawwamammiya shine mu'jiza mai dorewa. La rahmatan billahi allazi mun kunshe rahama a ciki, wa dhikra, da tunatarwa, tadhkiran, tunatarwa, liqaumin yu'minuna, ga mu'minai. Allura rahama ce ga mu'minai dawamar Qur'ani da kin canzuwarsa. Inda ba dan haka ba, yanzu da kun yi abu sai a ce ba musulunci ba ne, amma da ka kawo hujja a Qur'ani, shikenan an gama da kowa. Yake cewa fa innahumul muntafi'una bihi, su muminai su ne suke amfanuwa da abin da ya shafi abin nan aya na Alƙur'ani. Ƙul, ya Allah ya ƙara cewa da manzo Allah, ce ne musu kafa billahi baini wa bainakum shahida, ai kafa shahidan, ai shahadatu takfi billah, shaidar mu shine Allah. Allah ya isa shaida tsakanin ni da ku, in annabi ne ni ko ni ba annabi ba ne, nace ni annabi ne, Allah ya sani. Idan annabi ne ni kuka ce ba annabi ba ne, Allah ya sani kuma zai yi hukunci tsakanin ni da ku. Akwai ranar tantance mai gaskiya da maƙaryaci. Shahidan, Allah shine shaida a lisidiki, ga gaskiya ta, in ta inda laula anni sadiqun, in ya kasance da ni ba mai gaskiya ba ne, lam yajri Allahu al-mu'jiza, da Allah bai gudanar da mu'jiza ba ala yadi, a hannuna. Me mu'jizar? Shine wannan Alqur'anin da kuma sauran ma'ajis ma daban-daban daban da suka faru A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun daga ƙuruciya zuwa fara masa wahayi. Samuwa Sayyida Khadija ita kaɗai babban mu'jiza ce ga manzon Allah. Matar kanta sai da aka tanadan masa, kuma aka yi ta tafi dukkanin mata kyau, sayyidatun niswa ta zamaninta. Ka gani, jimalan wa malan, kyan jiki da dukiya, ka gani ko? Kuma kowa ya so ta. An gwada mata duniya, Allah ya tanado da duniya ta zo. Komai na abin da ake so da shi, sai da gari tana da abinta. Ya zama tana kuma ta yi rayuwa ba annabiyar rayuwa ita ma, har ya kasance gashi dai ta sauka al'ummar da ba taɓa aiko masa annabi ba, taɓa saukar da littafi a cikinsu ba, amma ta yi budurcinta ma'asumin budurci tun kafin ta haɗu da manzon Allah. Sai da Khadija ba musulunta ta yi ba, istimrari ta yi akan dako da take na yanzu Imam Mahdi ya zo duk musulunta da mu zai me zami istimrari zami. Haka ne, haka manzo Allah da aka ba da masa wahayi musulunta yi, dole suna kawo wani abin da yake gwada shi ma dai kamar musulunta yi. Suna wawaje daka ralan fada, wai haka karatun ma ba su iya ba. Wawaje daka ralan fada, wawaje daka ailan ba, to sai ku yi ta wawa nan dai ba kuwa wasu abun ƙwarai. A gani, to in za a ce sai da gari musulunta ta yi, to a ce manzon Allah ma musulunta yi. Amma saboda maslaha ta abu mutane da yadda suka fi gane, sai a ce ita ce musulmi ta farko. Ko haka Imam Ali shi ma sai a ce shi ne farkon musulunta, sai su ce wai a yara. To wannan yaran shi ma wannan yaran shi ma wani abu ne na daban. Amma tambaya, wanda aka yi bishara, dukkanin annabawa sun ce ga annabin ƙarshe ga wasiyinsa, ga annabin ƙarshe ga wasiyinsa, kuma tun kafin Allah ya yi duniya da shekara 40,000 ya yi su. Ka gani ko? Amma kan ai Adamu sun shekara 40,000, ka gani ko? Bayan samar da al'arshi suka yi 40 a daman al'arshi, 40 a hagun ɗinsa, da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, su biyar ɗin nan. Kisa ko da aka halicci annabi Adam ana busa masa da ya ƙofa al'arshi, mun karanta a maulidin Imam Ali ko, ya ce ƙofa aljanna rubuce la ilaha illallah Muhammadu habibullahi aliyin waliyullahi Fatimatu amatullah wal alhasan wal Husaini safwatullahi, aka ce ala mubghidihim la'anatullah. A ƙofa aljanna ba signboard ne a ƙofa aljanna wannan, kowa ne zai tsaya karanta kamar za ka shiga gari ka gani la ilaha illallah Muhammadu habibullah, haka ya zo, ba rasulullah din ba, Muhammadu habibullah, aliyin waliyullah, Fatima amatullah, Alhasan wal Husaini safwatullah, ala mubghidihim la'anatullah, a ƙofa aljanna. Jama'a, wannan magana babba ce, a gani ko? Saboda haka yan rigima sai dai ta fafatawa. To magana ce ta kawo nake cewa manzon Allah sai da gari ita kanta mu'jiza ce a wajensa, inda su kansu Laraba sun sallama mata, tana kiranta da ɗahira saboda tsarkin rayuwarta da tai. Kuma yadda ba a gyara wa annabi rayuwarsa ba da yayi ta samartaka, haka ba a gyara mata rayuwarta da tai ta yan matantaka ba da tai. Haka aka yi istimari, haka ake so kowace budurwa ta yi koyi da rayuwar sai da Khadija da Kubra salamullahi alaiha. To shikenan, sai ke cewa a da ya san cewa ba ni annabi ne, ba zai gudanar da wannan mu'jiza a hannuna ba. To daga cikin mu'jizozi zai kawo wancan, fala ya kafi alayya hali, kuma hali na bai boyan masa ba. In ni ba mutumin kirki ba ne, to ba zai ce ni na kirki ba ne, balle ya kira na annabinsa, balle ma ya ce min masoyinsa Muhammadin Habibullah ba kai a ƙofa aljanna. Fa idza kuntu kadiban, in ko ni makaryaci ne, ka gani ko, la alima bi zalika, ai billahi nabi Allah da ya san haka. Walladina amanu bil batili, duk wanda suka yi imani da gangan. Batili shine duk wani abu da ba daga Allah yake ba, shine batili. Walladina amanu bil batili, mai tafsiri ya ce al asnam, a gani ko, wasairul muhlikat. Wa kafaru billahi, kuma suka yi wa gaske tawaye, shine Allah, Allah shi a gaske. Wa kafaru billah, sai kangare wa Allah, ya ce lam yuwahhiduhu, ba su kadaita Allah a biyayya ba, ba su kadaita Allah a ibada ba, ba su kadaita Allah a sauraron me ya ce ayi ayi ba. Yace ulaika humul khasirun. To in kana neman hasararru, wanda ya ce uwarsa ta hasara haihuwa, to me irin wannan siffar, wanda ya imani da gangan ya kankare wa daidai dan ganganci.
An lura? To shine sai ce allazina khasiru anfusahum, wanda suka hasaranta da kansu, wa ahlihim, da duk wanda ya kula su. Ahalihim, mazowa su, ba sai dan gidanka ba, duk wanda ya shiga zugarka. Ai akan samu hata a annabawa ko? Annabi Nuhu da dufa na ta zo ya ce rabbi inna bini min ahali, ko? Yace Allah, ɗana yana daga cikin mazuwani. Aka ce innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salihin. Sai ga wanda ba shi ya ba, wasu kuma su ne ahalin nasa. An je nahu wa ahlahu, ka gani ko? Aka ce illa mar'atahu. A har da ga wani fitarwa, ai dai ahalin nan dai matarsa ita ma aka ce kanan min al-ghabirina ko? To dada, to kun ga wannan misali ne Allah madaukakin sarki yake ba mu, kuma aya ce wadda ya kamata a ce an tsaya an kwakwafa tunani. To insha Allah da yake da manyan mun ci lokaci da yawa, kuma tsaya mun yi abubuwa da yawa akan abin da ya shafi tafsirin ba. Za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu satan sama kuma sai mu dora akan inda muka tsaya. Ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah.